Yadda za ku yi downloading bidiyo daga Facebook zuwa cikin gallery ɗin wayarku. Idan za ka sauke kowane irin bidiyo, sai ka taɓa wannan alamar wajen da za ka zaɓi bidiyon da kake so ka yi download.
Kawai ka ƙyale ni, ni da mai gidana, ka ƙyale mu kawai, ba ruwanka.
Yanzu muna kan fuskar Facebook ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, duk ga videos nan, to bari mu zaɓi wadda za mu yi downloading.
Kar ka min daɗin baki, ni ba yarinya bace ka
Ka ɗan taimaka min sai in yi anko ɗinta.
Kai?
A ɗauka wannan bidiyon kake so ka yi downloading. Idan kun lura, akwai alamar dot guda uku daga sama, sai ka taɓa shi. Zai kawo ka wannan fuskar, to sai ka taɓa zaɓi na ƙarshe inda aka ce copy link. Daga nan sai ka yi minimize ko kuma ka koma baya. Sai ka tafi ka taɓa browser da kake amfani da ita. Mu bari mu ɗauki Chrome browser. Daga nan sai ka yi minimize ko kuma ka koma baya. Daga saman browser ɗinka, wato search bar, sai ka tafa wannan address ɗin savefrom.net. Wannan fuskar za ta bayyana a kan screen ɗin wayarku. Idan ka lura, ga wani waje nan inda aka ce enter the URL. A wajen sai ka yi pasting video link ɗin da ka kwafo daga Facebook kamar haka. Sai ka ɗan jira browser ɗinka ta yi searching video ɗin da za ka yi downloading. Idan ta gama, sai ka taɓa nan download. Za ku ga ta fara downloading ɗin bidiyon, sai ku ɗan jira ya gama. To yanzu bidiyo ɗinmu ta gama downloading. Za ka iya taɓa nan open domin ka kalli bidiyon, ko kuma ka koma cikin gallery ɗin wayarka, za ka ga ka sauke bidiyon.
Ka san ƙawata ce fa take son ta yi biki, kuma ka duba irin hidimar da ta mun san da ban da lafiya. In ban yi ba, ba za ta taɓa jin daɗi ba. Ka ɗan taimaka min sai in yi anko ɗinta.
Kai?